A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yan uwana musulmi, wannan rayuwa tamu, in dai mu musulmai ne a arewacin Najeriya, to gaskiya ya kamata mu yi hankali. Wanda ya san ya sani ya fito ya gwada ya sani, kuma yana jin tsoron Allah, kuma san cewa ba inda za mu je in ba mun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wallahi ko shi wane ne, wallahi ko yau aka haife shi ya yi magana, to mu bi shi. Amma wannan rayuwa tamu ta gwada girma, alhali ko ƙashinka bai yi ƙwari ba, baka iya rarrafe ba, wallahi ba inda za mu je. Duk duniyan nan, tarihin musulunci ana ba daraja ga wanda ya sani kuma zai iya aikatawa. To ni abin da nake cewa, a koma ga wani abu wanda ya faru tsakanin waɗansu sahabbai guda uku. Na tuna da guda biyu, na san Khalid ibn Walid da Shuraibail ko Shurhabaili. Na manta kowane ne gudan. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya aike su zuwa Iraq, suka zauna su kwamandoji guda uku, suka ce abinda Sayyidina Abubakar ya gaya mana ba mu iya yin shi a yanzu, abu ya fi ƙarfin tunanin Sayyidina Abubakar. Ku zo mu guda uku mu yi shawara yadda za mu je mu yi wannan jihadi da mu ci nasara. Suka je suka yi shawara, suka ce to rana ta farko ina tsammanin Shuhurabali shine kwamanda. Rana ta biyu na manta kowane ne sahabin. Rana ta uku shine Khalid ibn Walid. Don saboda a cire ake kiran shi rashin fahimta, duk wanda yake shugaba tile a bi shi. Kuma haka suka yi, suka gama da mutanen Iraq, mutanen Heraclius na tsammani. To ni abin da nake ce maku, ilimin nan bai shi da wani amfani. Ka ɗauki abu guda ɗaya ka tsaya akan shi, akan tauhidi, za ka ci nasara. Ina so ku je, kada a karanta maku, kowa ya je ya karanta suratul Ra'ad. Kada ya fasara, a'a, a cikin zuciyar shi fasara ta, ko ya sa kaset, ko kuma shi ya karanta, ko kuma ya je wajen wani ya karanta mashi, wanda hankali shi zai koma ga surorin da ayoyin. To gaskiya ba mu da wani hanya sai mun koma ga wannan tauhidi na cikin suratul Ra'ad. Ku tsaya ku ji waɗansu ayoyi daga cikin suratul Ra'ad ɗin.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
To ‘yan uwana musulmi, na ce in aka fassara muku ba za ku fahimta da baki ba, kowa ya je yi tunanin wannan da kuma yadda Allah ya kawo wannan aya. To ya rage gare ku, wallahi ba ku da mafita, ƙarya ake maku. Assalamu alaikum.